Jama'a masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta da muhawara, Assalamu alaikum. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kalli tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Kandahar nan cikin birnin Katsina, wanda Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi ke jin baki, yayin da Dr. Saifuddin Yakubu Musa Hassan yake fassarawa. Alhaji Dr. Abdul Jabbar Sirajo Guga, shugaban gidauniyar Guga Global, shi ne ya ɗauki nauyin wannan tafsiri domin ɗaukaka kalmar Allah. A sha kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi waɗanda muka tattaru a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kandahar da ke unguwar Ƙofar Kaura da ke cikin birnin Katsina, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wuni na farko a cikin watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Barkamu da sake haɗuwa mun ci gaba da abin da muka saba a kowane lokaci a cikin wannan makamancin wata, wato a cikin wata makamancin wannan, na daga tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke fatan Allah madaukakin sarki ya dacar da mu zuwa ga abin da yake shine daidai, faɗin abin da yake shine daidai, ba mu ikon aiki da abin da muka ji muka saurara.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yadda aka fara wannan azumi da mu, Allah ya sa a kai ƙarshen shi da mu. Allah madaukakin sarki ya amsa mana dukkan ibadun da za mu yi a cikin wannan wata na Ramadan, ya sanya mu daga cikin bayin shi da yake yantawa daga wuta, kuma ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana zunubanmu. Ɗan uwa musulmi, a shekarar da ta wuce an rufe tafsiri akan aya ta 34 a cikin Suratul Ahzab, faɗin Allah madaukakin sarki: "واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا." Wannan sura ta Suratul Ahzab, dan mu dan tunatar da junanmu waɗansu abubuwa game da surar. Sura ce daga cikin surorin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan hijira, yayi hijira. Ma'ana sura ce madaniya, an saukar da ita a garin Madina. An saukar da ita a shekara ta 5 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan yaƙin da ake ce ma Ghazwatul Ahzab. Ghazwatul Ahzab wani yaƙi ne da mushrikai na Makka da wasu kabilu na Larabawa, wasu kabilu na Larabawa waɗanda ba 'yan Makka ba, irin su kabilar da ake ce ma Ghatafan da Kinana, da kuma Yahudawa waɗanda ke zaune a gefe-gefen garin Madina, suka haɗu suka yi abin da ake ce ma alliance, wato wata runduna ta haɗin gwiwa kan cewa su zo su yi ma birnin Madina ƙawanya, a haɗakar da duk wanda ke cikinta na daga musulmai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah cikin ikon shi ya aiko da wata irin iska wadda ta kwashe duk abin da suka zo da shi na daga rumfuna da tukwane da duk abin da suke amfani da shi. Cikin wani dare Allah madaukakin sarki ya watsa taron su gaba ɗaya dukkan su, ya jefa tsoro a cikin zukatansu, suka watse, kowa ya koma garin shi. Allah madaukakin sarki ya kare al'ummar musulmi daga wannan yaƙi. Wa kafallahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Wannan sura ta samu sunanta ne kasancewar a cikin wannan sura ne aka ba da labarin abin da ya faru a wannan lokacin wannan yaƙi da aka sa ma suna Ghazwatul Ahzab ko kuma Ghazwatu Al-Khandaq, duka sunan yaƙin ne, sunayen yaƙin ne. An ba da labarin abin da ya faru a cikin yaƙin a cikin wannan sura ta Suratul Ahzab, shi yasa ma aka sa mata suna Suratul Ahzab. Amma wannan ba shi kadai ne abin da surar ta kunsa ba. Surar ta ƙunshi wato mawdu'ai iri daban-daban wanda suka hada da bayani akan hukunce-hukunce na zamantakewa tsakanin mutum da iyalin shi, tsakanin mutum da mujtama, society da yake zaune a ciki. Surar ta wato bayyana waɗansu hukunce-hukunce waɗanda a da ba a san su ba, ta kawar da waɗansu hukunce-hukunce waɗanda da ake tafiya a kansu, ta kawo waɗansu sababbi ta mai da su, da sauran mawdu'ai da surar ta tattauna a kansu. Daga cikin abubuwan da surar ta kunsa, Allah madaukakin sarki ya ba da saƙonni iri daban-daban zuwa ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan sura. Wannan aya da muka karanta yanzu, aya ta 34 wadda za mu tashi a kanta, ita ce aya ta ƙarshe a cikin jerin gwanon waɗansu ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su matsayin saƙo wurin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga aya ta 28 inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alin", har zuwa ƙarshe. Yace: "Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhir ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi", duka waɗannan ana magana ne da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. "Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima", har zuwa ita wannan aya: "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma." Allah madaukakin sarki Yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya wa matanka cewa su ambaci, su tuna irin abubuwan da ake saukarwa, Allah madaukakin sarki yake saukarwa kuma ake karantawa a cikin gidajensu da ɗakunansu na daga ayoyin Allah, wato Alƙur'ani kenan, wal hikma, da hikima, wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tunatar da su irin daraja da kima da Allah madaukakin sarki ya keɓance su da ita, wadda Allah madaukakin sarki bai ba waɗansu mata ba a duniya kwata-kwata sai su. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku tuna, ku ambata, ku ƙara mai da hankali wurin fahimtar abin da ake saukarwa a gare ku ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku fahimci hukunce-hukuncen, sannan ku isar da su zuwa ga waɗanda ba su ji ba. Galibi ayoyi da hukunce-hukunce da ake saukarwa a cikin gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu mai jin su sai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in su ba su fito sun karantar da mutane ba, shikenan zai zama cewa na hukunci ya tafi, ko kuma wani aya ba a santa ba, ko wani hadisi bai iso zuwa ga sauran al'ummar musulmi ba. Shi yasa akwai buƙatar a tunatar da su, faɗaitar da su, a nuna musu muhimmancin su fahimci saƙon, sannan su isar da shi zuwa ga sauran al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine aikin da suka yi ba dare ba rana ba ji ba gani. Mun samu hadisai masu yawa daga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha, mun samu daga Ummu Salama, mun samu daga Zainab bintu Jahash, mun samu daga sauran da yawa daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowace ta ba da labarin wani hukunci ko wani hadisi ko wata aya da ta ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wataƙila wani lokaci ma daga ita sai shi, wanda da ba ta isar ba, da babu hanyar da za a yi a san wato wannan aya ko wannan hukunci. Idan wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, sako ne mai muhimmanci ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya wanda aka isar da shi zuwa ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Yace inna Allah kana latifan khabira. Lalle Allah madaukakin sarki masani ne, mai tausayi ne ga bayan shi, masani ne irin sanin da yake wato ya kewaye da komai da komai, komai koyuwar abu Allah madaukakin sarki ya san shi. Sani wanda ke tare da tausayi da tausasawa ga bayi. Allah madaukakin sarki ya san abin da yake alkhairi a gare mu, kuma ya san hanyar da zai koro wannan alkhairi ya tarar da mu. Ya san abin da yake sharri ne a gare mu a matsayin mu na bayi, ya san kuma hanyar da zai kore wannan abu daga gare mu. Allah madaukakin sarki ya san abin da zai zama maslaha a gare mu, ɗaukaka a gare mu a duniya da lahira, kuma ya san ce yadda zai haɗa mu da wannan abin ta hanyar da mu ba mu sani ba. Wannan shine al-lutf. Inna Allah kana latifan khabiran, kuma mai sani ne cikakken sani, sanin abin da yake faruwa yanzu da abin da ya faru a baya da abin da zai faru a nan gaba da abin da ma bai faru ba kuma ba zai faru ba, da ya faru da zai kasance, ya zai kasance. Allah madaukakin sarki duka ya san wannan. Shi ko irin wannan nau'i na sani babu mai shi sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya keɓance kanshi da irin wannan sani. Inna Allah kana latifan khabira. Muslimin.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitat, da masu yawan bautar Allah, biyayya ga Allah madaukakin sarki, masu dukufa wurin bauta ma Allah madaukakin sarki, maza da mata, was-sadiqina was-sadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, was-sabirina was-sabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu yin sadaka maza da masu yin sadaka mata, was-sa'imina was-sa'imat, da masu yin azumi maza da masu yin azumi mata, wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kare farjinsu maza da masu kare farjinsu mata, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, da masu ambatan Allah da yawa, ambato mai yawa, maza da masu ambaton Allah mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki ya yi musu tanadin wata irin gafara da kuma wato lada mai tarin yawa wanda babu wanda ya san yawan shi Allah madaukakin sarki. Dan muka saurara za mu ji wato wannan aya salanta ya ɗan sha bamban da salon sauran ayoyi da suke zuwa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yawanci abin da muka sani, galibin ayoyi na Alƙur'ani ana mukhatabar maza ne, lamirin maza ake amfani da shi galibi. Waɗansu ayoyin an yi amfani da lamirin mata, amma ka samu cewa aya ta zo kowace kalma, kowace siffa, in aka ambaci namiji sai ambaci mace, ambaci namiji, ambaci mace. Wannan wani usulubi ne wanda ba ko ina ake samun shi ba a cikin Alƙur'ani mai girma. Ayar akwai dalilin saukarta. Dalili shine Ummu Salama radiyallahu anha ta rawaito cewa wata rana sai ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ban fahimci yadda wannan al'amari, ya za a ce Alƙur'ani ko da yaushe da maza yake magana, baya magana da mata? Mu ne mu yi. An fahimci wannan ko? Ta ce ta fahimci ne kawai dai an mai da hankali ne akan maza, su mata kamar dai ga su nan dai kawai bi suke yi. Ummu Salama ta taɓa gaya wa manzon Allah wannan. Akwai wata mata daga cikin matan al'ansar da ake ce mata Ummu Umara, ita ma ta taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan tambayar: me yasa ake amfani da lamirin maza, mu mata kamar bamu nan? Wannan tambaya ce da kyakkyawan niyya, ba da mu wato mummunan niyya. Tambaya ce tare da imani da miƙa wuya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga masa cewa haka Allah madaukakin sarki ya ga dama, shike da magana ta wuce, ba sai an ba su wata amsa ba. Ina fata mun fahimci wannan ko? Dan mu bambance tsakanin wannan mutalabar da suke yi da kuma rashin kunya irin na waɗanda ke kiran kansu feminists, wanda galibin su za ka ga cewa ba su da tarbiyya ta addinin Musulunci ko ta kusa ko ta nesa, ko da sun yi tunanin cewa su masu tarbiyya addinin Musulunci ne. Feminists su ne waɗansu mata da aka samu a wannan zamanin wanda ke haɗuwa su yi ƙungiya, su shiga nan su fita can, ka gansu a wannan kafar watsa labarai, ka gansu a wurin wannan zanga-zanga, ka gansu a ina. Wai su ne 'yan fafutukan neman haƙƙin mata wanda addini ya tauye musu, addini ya tauye musu, al'ada ta tauye musu, wato society ya tauye musu. Duk ƙoƙarin da suke su nemo wannan haƙƙin. Wani haƙƙin kuma shine a yadda cewa da su da maza duka ɗaya ne, equality ko gender equality, wai a yadda cewa da su da maza duka ɗaya ne. Haka wannan wani nau'i ne na hauka.
Da rashin sanin ciwon kai da mutum ma bai ma fahimci ma wato me rayuwa ba. Mace mai hankali wadda ta san ciwon kanta, wala idan ka ce da ita da namiji ɗaya ne, ka wulaƙanta ta, ka ci mutuncin ta. Ina saka mamaki mace ta zo ana yi mata kirari ana cewa wai mace mai kaman maza. Kuma ya mace mai kaman maza, kuma tana jin daɗi saboda hauka da rashin tunani. Allah madaukakin sarki bai yi mace kamar namiji ba. Walaysa dhakaru kal untha, aya ce qarara muhkama, ba ta buƙatar wani ƙarin bayani. Namiji ba kamar mace yake ba, mace daban, namiji daban. Kowanne Allah madaukakin sarki ya yi mishi irin halittar shi, physically, psychologically, physically. Kowa ya sha bamban. Allah madaukakin sarki ya ba namiji waɗansu siffofi na nagarta ko kuma siffofi da za a yabe shi da su waɗanda bai ba mace ba, kamar yadda kuma ya ba mace waɗansu siffofin waɗanda namiji duk yadda ya ba zai iya samun waɗannan siffofi ba. Ya ba su daraja a cikin addini, darajar da namiji bai samu ba, kamar yadda a wani wuri ya ba namiji darajar da ita ma mace bata samu ba. Amma su ba abu ɗaya ba ne, su ba abu ɗaya ba ne. Kowanne na da irin haƙƙoƙin da addini ya ba shi, ko Allah bai zalunci kowa ba daga cikin su. Saboda haka a zo ana ƙoƙarin wani sai an mai da namiji ya zamo ɗaya da mace, mace ta zo ta zama ɗaya da namiji, wallahi ɓarna ce za ta ta faruwa. Waɗanda suke shiga gaba kuke biye da su a baya, su ba su ji daɗin abin ba, hanyar dawowa suke nema. Ƙasashen Turawa da sauran ƙasashen yamma da ƙasashen da suke koyi da su sun yi nisa a cikin wannan al'amarin, amma cizon yatsa suke, suna neman ta wace hanya za su dawo su goge wannan abu. Sun ga cewa ba abu ne mai yiwuwa ba, kuma ba maslaha ba ce ba kwata. Ya za a ce namiji ya zamo cewa wai idan aka yi aure sai ya zo a rarraba responsibilities a gida, ba kuma based on wato jinsin mutum ba? Yanzu aka yi aure, dan Allah mu a wurin sai an zo an yi wani zama tsakanin mace da namiji, a ke za ki kaza, ni zan yi kaza, kai za ka yi kaza, ni zan yi kaza. Kowa ya riga ya sani ko halitta ce, halitta ce. Yarinya ai karama, tun daga lokacin ta fara tafiya za ka ga ko kayan wasanta sun sha bamban da na namiji. Ita abin da ke so a siyo mata ya roba, tana jin cewa ita uwa uwa take so ta zama, ta goya ta, da riƙe ta irin yadda ita ma ake riƙe ta, ta yi ta kula da ita. Allah ya halicci abin shi. Shi kuma namiji in ka siyo wannan komai kyan shi ka ba shi, bai so. Haka mace in ka siyo mota ka bata, yarinya ya karama, sai dai in ba ta da wannan diyar sannan za ta nemo wannan mota ta yi wasa da ita. Amma namiji in ka kawo mishi wannan, ka gama mishi komai. To fitra ce haka Allah madaukakin sarki ya halicci abin shi, la tabdila li khalqillah. Duk ƙoƙarin da za a iya canzawa ba. Za a yi ta hauka, za a yi ta buge-buge, za su fito suna faɗin maganganun da a zuciyarsu sun san cewa ƙarya ne. Mace ta ce wai ba ta buƙatar namiji. Alpha mai ake cewa, me suke cewa, alpha woman ko menene ne? Wai yadda namiji yake jin cewa shi shugaba ne, shine lamba ɗaya a gida, ita ma ita ce ta farko, ita ce lamba ɗaya a cikin gida, bai fita da komai ba.
What a man can do, a woman can do, if not better.
Na hauka ba.
To kaga wannan rashin hankali ne ko? A ce a zo a zauna, namiji yau in ka tafi aiki, ita ta zauna a gida ta kula da yara, ta shiga kicin ta yi abinci, ta yi waye. To gobe ita za ta tafi, kai za ka zauna kai renon yara, ka shiga kicin, duk waɗannan ba za haka suke rayuwa. Wani ban tausayi, shi bai jin daɗi haka, ita wani ba ta jin daɗi, amma saboda ƙarya, taurin kai da kangarewa, dole sai an saba wa Allah. Kuma bai isa za ta fita tambaye ta ina za ki ba. Ba magana wani ta zo ta tambaye shi cewa ya ba ta izini za ta ba, ba wannan magana ake. Shi in zai fita neman izinin ta yake yi da me ya fita? In za ka fita ka nemi izini na, ni ba zan fita ba zan nemi izini. Haka suke rayuwarsu. Amma rayuwar ba daɗi, babu daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. Ba irin wannan mutalaba ce suke tambaya ce suke yi, kuma duk amsar da aka ba su sun gamsu da ita.
Da lokacin da Ummu Salama ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, ta ce wata rana ina zaune cikin ɗaki, sai na jiyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, taho, Allah madaukakin sarki ya saukar da wata aya kuma ku ji." Abai suka tattaru a cikin masu tana jin wannan, ta ce ina taje kaina, sai na sauri sai na kulle sauran abin da ya rage na gashin, sai na tafi wani ɗaki wanda shi ne kusa da bangon masallaci. Ta ce sai na sa na kanga kunne na, ina so in ji meye aka saukar. Sai ta ji wannan aya: "Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal" har zuwa ƙarshe. Ma'ana Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan a wannan ayar domin wato kwantar da hankalin su mata, su ji cewa eh, su ma ana yi da su ɗin, duk da cewa wato a kowane yare na duniya an san cewa wurin dama'ir, damiri da za a yi magana da kowa da kowa, ya cewa akwai mata a wuri akwai maza, damirin maza ake amfani da shi, ba damirin mata ba. An gane ko? Kuma duk inda aka yi amfani da lamirin namiji, mace ta shiga ciki. Saɓanin aka yi amfani da lamirin mace, namiji bai shiga ba. Haka ne ko? Duk da aka amfani da lamirin namiji, mace ta shiga ciki, sai in wani abu ne wanda yake mace maza wanda ba zai yiwu hukuncin ya shafi mata ba. Saboda haka Qur'ani ya tafi ne akan irin wato yadda aka saba a lokacin Larabci da sauran yarurruka da harsuna da ake amfani da su a duniya. Ba wai ƙoƙarin nuna gazawa ko kaskanci ne ga mata ba. Amma duk da haka sai aka saukar da wannan aya, sai aka riƙa sanya lamirin su tare da wato lamiri na namiji. Ina fata mun fahimci wannan. Amma ba haka ba, kamar yadda muka faɗi, inda aka ambaci aka ba da umarni ga maza, to ya shafi mata gabaki ɗaya, kuma kowa ya san wannan. Allah madaukakin sarki wato ko kuma ce shari'ar musulunci ta darajta mace a yayin da musulunci ya zo ya samu mace cikin kaskanci da wulakanci da kuma baya. Abinda mutanen da ke ƙoƙarin sukar musulunci ba su kula da shi ba kenan, ba su sani ba. Ba za ka iya gane irin gatan da addinin musulunci ya yi wa mace ba sai ka san wani hali take ciki kafin zuwan shi. Mun fahimci wannan? Sai ka san wani hali mace take ciki kafin zuwan addinin musulunci a kowane yanki daga cikin yankunan duniya, ba kawai a cikin Larabawa ba. A ƙasashen Larabawa mun sani cewa mace ba kusan za ka ce ba ta da wani haƙƙi, kusan za ka ce ba ta da wani haƙƙi. Mallakar ta ake kamar yadda ake mallakar wato dabbobi da sauransu. Mutum mahaifin shi ya mutu, cikin gadon shi har da matan baban shi, mahaifiyar shi ita ce kawai ba zai gada ba. Za a ce ya mutu ya bar gidaje guda kaza, ya bar awaki guda kaza, tumaki guda kaza, mata guda kaza. Sai a zo a raba su kamar yadda ake raba tumaki da awaki. A ɗaya musulunci ne ce ba haka ba ne, ba zai yi ba, wannan ba adalci ba ne ba. Ba maganar su a gaje su, su ma suna da haƙƙi cikin gadon. In baka san wannan ba, sai ka zo a ɗaura ka akan shirme da shiririta, a nuna maka cewa wai addinin musulunci ya zalunci mace da bai daidaita gadon ta da namiji. Ta ita ce gadon ai, kai baka sani ba, shashasha. Ta ita ce kayan gadon. Yanzu an ce ta zo ita ma, ba magana ta zama kayan gado, tana da haƙƙi a ciki. A wurare, wasu wurare tana da rabin abin da namiji yake da shi, a wasu wuraren tana daidai da shi, wasu wuraren ta ma wuce shi a cikin tsarin gado na musulunci. Amma su ba su san komai ba sai lizzakari misal hazzil unthayayn. Sun ɗauka duk inda aka haɗu da mace da namiji a cikin gado, to za a ba namiji ninkin abin da ake ba mace, kuma ba haka ba ne. Ina ba ka fahimci wannan. So sai ka fahimci wannan sannan za ka gane cewa gata aka yi wa mace. Sannan a inda aka ce a bata rabin, shi wanda aka ba kaso biyu, an gane, rabin abin da aka bata, shi kuma an ɗaura mashi nauyin Iyalin shi gabaki ɗaya, matan shi da 'ya'yan shi da kowa da kowa, dukkan shi zai ciyar da su. Idan an bar mahaifiyar shi, shi zai ci gaba da kula da ita cikin wannan kaso, wato rubi biyu da aka bashi. Ita ma wannan ɗan uwan nashi da aka bata rabin abin da aka bashi, ran da aka ce ta rabu da ko a ce bata yi aure ba, tana gidansu, shi zai ci gaba da kula da ita cikin wannan kason nashi. Wani irin adalci suke nema da ya wuce wannan? Wani irin adalci ake nema da ya wuce? Akwai kafin zuwan musulunci yankunan da mace, mutum in zai ce matata, babu wannan kalmar a cikin yarensu. Kamar China, in kuka duba akwai littafi da wani Abul Hassan, ba Maududi ba, Abul A'la Maududi ba, wani marubucin abin nan littafi ɗan Indiya shahararre ne, sunan shi ya ɓace, ya rubuta littafi "Maza khasira al'alamu bin hitat muslimin", me duniya ta rasa, me duniya ta yi asara a yayin da musulmai suka koma baya, suka bar jagorancin duniya ga waɗansu. An fahimci wannan? To a ciki ya kawo abubuwa da yawa, daga ciki irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tarar da duniya, yadda inda ake wulaƙanta mace kafin zuwa addinin musulunci. A yankin China suka ce idan mutum na da aka yana mata, ba su da kalmar matata, sai dai baiwa ta. Baiwa baiwa ce. Daga lokacin da mutum ya auri mace, to shi kenan, ta ko ƴar gidan waye, ta zama ta koma baiwa. Duk hukunce hukuncin da ake ma bayi haka za a yi mata. A ƙasar Indiya lokacin mace in tana da farko dai, har yanzu suna da wannan al'adar, in aka zo aure, ita mace ita za ta biya sadaki, a namiji ba, ita za ta biya sadaki. Iyayenta duk inda za su shiga sai sun kuma kuɗi ake sawa masu yawa a biya a sannan kawo ta gidan mutum. Kaga ba sai an gaya maka cewa ta zama baiwa, sai yadda yi ba ta da wani haƙƙi. Idan ya mutu, za a haɗa da shi da ita gaban ɗaya gona. A ƙona gawa suke yi ba, to da shi yana mace da ita da ranta za a haɗa a zaunar da ita a gefen shi, a kulle musu wuta su mutu gaba gida, su ƙone ƙurmus. Ita ce al'ada, ita ce addinin su, haka ne addinin su, shi ne addinin su. Wanda aka za ku samu a cikin wannan halin, addinin musulunci ya zo ya baki haƙƙoƙi, ya girmama ki, ya mutunta ki, ya ce ba mai shiga aljanna ba sai da yarda ki. Kina da ɗa, sai ya yi miki biyayya, duk biyayya da zai ga Allah madaukakin sarki, ba zai shiga aljanna ba sai kin yarda da shi. Aka fifita ki akan uba so uku, sai da aka ambace ki sannan aka ambaci uba. A addinin da ya zo da irin wannan, hatta ga abin da ya shafi polygamy da suke cewa ta'addudu zawjat, shin don me za a ce namiji ya auri mata da yawa, ita kuma mace ba za ta auri maza da yawa ba? Wannan adalci ne na musulunci. Lokacin da musulunci ya zo a cikin Larabawa da sauran al'ummomi da Yahudawa da Nasara da waye da sauransu, babu iyaka ga matan da mutum zai iya aure, ba iyakan matan da mutum zai iya aure. A cikin littattafansu akwai annabawan da suka auri mata 300, wanda suka auri 700 ko makamancin wannan, kuma daidai ne a shari'arsu. Kuma har yau maganar da muke ɗin a cikin Bible, tun daga farkon shi har ƙarshen shi, babu inda aka ce haramun ne mutum ya auri sama da mace ɗaya, ko kuma haramun ne mutum ya auri mace 100 ko 200 ko 500. Babu wannan iyaka. Addinin musulunci abin da ya yi shi ne ya yi wa mata gata, sai ya iyakance wannan adadin. An san cewa ɗan adam a ɗabi'ar shi yana buƙatar sama da mace ɗaya. Yana in ka bar shi zai auri 10 ko 20 ko 30. A gashi nan muna gani mutum sai kaga ya zo yana ƙoƙarin wai a halatta mashi, yana da mata huɗu, kuma yana ƙoƙarin waya za a ya auri wata ta biyar. Ko ka ji an ce mutum ga matan shi guda huɗu, amma ya ajiye wata ya auri wata, ita ma kamar matar shi ta biyar.
Ko da auren suke yi sosai saman kabilun da ba kabilun arewacin Najeriya ba. Da sunan musulunci, mutum yana musulmi, limamin masallaci, sai ka an ce matan shi shida, bakwai, takwas. Haka ɗabi'a namiji take, in aka bar shi sai ta aure, ta aure, ta aure. Da addinin musulunci ya zo sai ce a huɗu kawai sun isa. In ka yi huɗu ba maganar sauran aure. Ƙari akan huɗu gata ne wannan ko ba gata ba ne? Gata aka yi musu. Addinin musulunci babu addinin da ya zo da adalci ga kowa da kowa irin shi. Saboda haka wai da muka ce Allah madaukakin sarki sai ya saukar da wannan ayar domin wato mata su ji daɗi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nisa'a shaqa'iqur rijal, mata abokan rayuwa ne na maza. A Qur'ani Allah madaukakin sarki ce wala hunna mithlu alladhi
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah madaukakin sarki ce daga haƙƙoƙi mata suna da kwatankwacin wato haƙƙoƙin da aka ɗaura musu a kansu, su ma kuma suna da wannan haƙƙoƙin akan maza gwargwadon yadda shari'ar musulunci ta zo.
وللرجال عليهن درجة.
Kuma maza suna da daraja a kansu. Allah madaukakin sarki ya fifita su, wannan kuma falala ce daga Allah madaukakin sarki wanda babu yadda iya. Ina fata mun fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa duk wanda ya kyautata aiki, alamin dan saurara mai, wanda ya kyautata aiki daga cikin maza da
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki kuga ya yanke hukunci ga baki ɗaya da man amila salihan, duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki, min zakarin aw unsa, mace ce ko namiji ne, wa huwa mu'min, yana mu'mini, ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, lallai babu shakka za mu ba shi rayuwa, rayuwa mai kyau, mai daɗi, mai tsarki, wala najziyannahum ajrahum, kuma za mu sakanka musu, za mu ba su ladan aikin su, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da suke kasance suna aikatawa. Saboda haka addinin musulunci bai zalunci kowa ba. Allah madaukakin sarki ce innal muslimina wal muslimat, lallai musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minat, da mu'minai maza da mu'minai mata. Idan akwai bambanci tsakanin musulunci da imani, akwai bambanci tsakanin muslim da mu'min. Abin da ake nufi kenan, malamai suka ce idan aka ambaci kalmar musulunci ita kadai, kalmar imani ta shiga ciki. In aka ce muslim kuma mu'min, idan aka ambaci kalmar imani to ita kadai, musulunci ya shiga cikin ma'anarta. Mun fahimci wannan ko? Amma idan aka ambace su daban-daban daban da musulunci kadai, to abin da ake nufi ayyuka waɗanda ake yi daga bai na musulunci. Akan ambaci imani shi kadai, ayyuka waɗanda suka shafi zuciya. Wannan ya bayyana hadisin Jibril na Umar bin Ibn Khattab, wanda malaika Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa akhbirni anil islam, ka bani labarin menene musulunci. Duka abubuwan da ya gaya mishi abubuwa ne da ake yi daga bai, kalmar shahada da ake furtawa, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ko da aiki ne na gaba, iqamu sala aiki ne na gaba, ita'u zakka aiki ne na gaba, sawm Ramadan aiki ne na gaba na gabobi, hajji ma aiki ne da ake yi da gabobi. An fahimci wannan ko? To da ya tambaye shi imani ba, sai ya gaya mishi abubuwan da su kuma ayyuka ne na zuciya. An tu'mina billah malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi.
Ƙudurce waɗannan abubuwa, kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da annabawan Allah, kai imani da littattafan da Allah madaukakin sarki ya saukar, kai imani kuma da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Wannan shine bambanci. Ina fata mun fahimci wannan. Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ce wal qanitina wal qanitat. Qanitun, kamar yadda muka faɗi, shine masu yawan bautar Allah madaukakin sarki, waɗanda ko da yaushe suna cikin bautar Allah Maɗaukakin sarki, musamman irin waɗanda ke keɓancewa tsakaninsu da Allah, ya zama cewa sun mai da hankalinsu gaba ɗaya a wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki, suna bauta wa Allah tsawon lokaci. Wasadiqina wasadiqat, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Gaskiya aiki ne na alkhairi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nema daga wurin a matsayin mu na musulmai. Duk abin da za ka faɗi, ka tabbatar cewa gaskiya ka faɗi. Duk lokacin da za ka buɗe baki ka yi magana, ka tabbatar cewa wannan magana da za ka faɗi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba, kana da tabbacinta. Ko tsakaninka da wane ne, tsakaninka da Allah, tsakaninka da wani abokin wato halitta, namiji, mace, ko wane ne, ka tabbatar cewa abin da za ka faɗi gaskiya ne, ko da a ce a kan kanka ne. Ko da wannan gaskiyar idan ka faɗe ta, wataƙila za ta cutar da kai. In dai ya zama dole ka faɗi maganar, ko ka faɗi gaskiya ko ka yi shiru. Ina fata mun fahimci wannan. In dai har za ka faɗi, to ka faɗi gaskiya, amma kuma ba a ce duk gaskiyar da ka sani kuma sai ka faɗi. Saboda akwai masu wannan rashin lissafin kuma. Sai mutum ya zo ya faɗi magana ta wauta ko shirme ko wani abin da zai haddasa wata fitina. In aka ce ya za sai ya ce ba gaskiya na faɗi, to wa gaya maka kowace gaskiya ake faɗi? Akwai gaskiyar da ya ba za ta faɗi ko? Misali, abin da ke faruwa tsakanin da iyali gaskiya ne, amma ba za ka iya fitowa duniya ko abin da ya faru na saɓani wataƙila tsakanin mahaifinka da mahaifiyarka, ka ce a tun da gaskiya ne kawai bari fito faɗi. Ka zo gaya wa duniya ai baba ya yi wa baba kaza ko kaza. Wannan hauka ne, shirme ne. An fahimci wannan ko? Amma in dai har za ka faɗi din, ya zama dole ka faɗi, ka tabbatar cewa gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa na hore ku da gaskiya, alaikum sidqi, inna sidqa yahdi ila albirr, ko wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Na umarce ku da yin gaskiya, domin faɗin gaskiya na shiryar da mutum zuwa ga aikata duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, albir. Ko shi kuma albir, duk wani aiki da Allah Maɗaukakin sarki yake so yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Yace mutum bai gushewa yana faɗin gaskiya ko yana ƙoƙarin yin gaskiya a cikin al'amuran shi duka, har sai an rubuta shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki a matsayin mai gaskiya. Wannan wata daraja ce, wani matsayi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake kai mutum saboda wato faɗin gaskiya. والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات, masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Haƙuri ibada ce mai girma, mai daraja, ya kuma ƙunshi nau'i nau'i. Akwai haƙuri, nau'in haƙuri akan biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Akwai haƙuri akan barin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Kana buƙatar haƙuri kafin ka zamo mai kiyaye salloli, ko da sallolin farillai, a ce kullum babu fashi sai ka yi azahar, ka yi la'asar, ka yi magarba, ka yi isha'i. Ba za mu gane wannan ba saboda mun riga mun saba, haka muka tashi. Mu in ba mu yi wa sai mu ji ba mu ji ba mu jin daɗi. Ko muna ana duk abin da ake yi kana duba agogo, lokaci ya yi ko lokaci bai yi ba, kana so ka yi sallah a cikin lokaci. Alhamdulillah, wannan ni'ima ce saboda mun tashi da wannan tarbiyyar.
Babu wanda ya san tsananin abin sai wanda shi da girman shi kila ya musulunta. Bai saba ba, bai saba takayyud da irin waɗannan abubuwan ba. Sai da abin da kake ka yanke ka tafi ka je kai sallah sannan ka dawo, neman kuɗi ne ko aiki ne ko ma ne ne, ka yanke ka je kai sallah sannan ka dawo. Kana bacci da asuba, lokacin da bacci ya fi daɗi, to sai a kira sallah, sai ka yanke, ka yi haƙuri, ka yanke wannan baccin ka tashi. Mutum ba zai iya yin azumi ba ba shi da haƙuri. Sai ka yi, kana buƙatar haƙuri, kana buƙatar haƙuri kafin ka ɗauki dukiyarka da ka sha wahala ka nema ka tara, ka ɗauka kawai wani ya zo yana buƙata ka ɗauka ka bashi sai ya tafi. Ana buƙatar haƙuri. Saboda haka haƙuri ya shiga cikin dukkan ayyukan. Idan ana buƙatar haƙuri wurin ibada ga Allah madaukakin sarki, ana kuma buƙatar haƙuri wurin barin abin da Allah madaukakin sarki baya so. Galibin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya haramta, za ka ga cewa ita kuma zuciya tana sha'awar aikata wannan abubuwan. Mutane da yawa idan aka bar su babu shari'a, babu hukunci, babu komai, za ka yi mamakin wannan, za ka yi mamakin ɓannar da za su. Amma saboda tsoron Allah da haƙuri da jin cewa na bar wannan abun ne saboda Allah baya so, na san Allah Maɗaukakin sarki zai bani kyakkyawan sakamako akan haƙurin da na yi na bar wannan abu. Sannan akwai buƙatar haƙuri akan ƙaddarori da Allah Maɗaukakin sarki ke jarabtar mu da su. Al-aqdarul mu'lima, ƙaddarori masu ciwo, masu raɗaɗi, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ke jarabtar mu da su. Jiya kana da dukiyar ka, mawadaci ne, yau Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka da karayar arziki, ka yi haƙuri. Jiya lafiyar ka lau, kana tafiya ka tashi ka je duk inda kake so ka dawo, ka yi duk abin da kake so. Yau baka da lafiya, baka iya tashi ma daga inda kake, ka yi haƙuri. An gane ko? Jiya kana da ‘ya'ya, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka da ‘ya'ya, yau mutum ya wayi gari babu kuɗin gida daga cikin su, Allah ya karɓi abinci. Wannan yana buƙatar haƙuri. Jiya Allah Maɗaukakin sarki ya sa kai ne ke da mulki, kai ake jira ka ba da umarni. Yau an wayi gari in ka zo wuri ba ma san ka zo ba. Sai ka yi haƙuri dole ka maida al'amarin ka zuwa ga Allah, ka san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka ne ba dan baya ƙaunar ka ba, yana so ya ga haƙurinka dan ya baka lada ba tare da lissafi ba. Innama yuwaffa as-sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Su masu haƙuri ana cika musu ladansu ne ba tare da lissafi ba. Allah Maɗaukakin sarki ɗiba kawai yake ba su, shi kuma ya san iya abin da zai ba su ranar alkiyama. Saboda haka haƙuri ibada ce mai girma, tana da wahala, amma ladanta kuma yana da yawa. Yace wal khashi'ina wal khashi'at, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata. Tsoron Allah wanda yake bayyana a gaɓoɓin mutum a lokacin da kake sallah, da zama mai khushu'i, mai kankan da kai, mai mai da hankali cikin wannan sallah taka, ya zama cewa dukkan tunaninka ya koma ga Allah madaukakin sarki. Wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka maza da masu sadaka mata. Sadaka ita ma wato nau'i ne na ibada, musamman a nan wurin ana nufin zakka wadda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ma bayan shi a lokacin da suka mallaki wani adadi na dukiya, ya kai wani lokaci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta zakka a cikin wannan dukiyar. Da zakka da kuma wato kyauta wadda take ta tsawaye, ba ta wajibi ba, wadda in ka bayar Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada, in baka ba da ba ba za a ce ka yi laifi ba. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya shiga cikin irin waɗannan masu sadaka, wanda in Allah ya arzuta su da abin da suka kai su yi zakka, ba da zakkar. Lokacin da kuma ba lokacin zakka ba, ko in ba su da abin da za su ba da zakka, Dan abin da Allah madaukakin sarki ya azurta su da shi, su riƙa yin sadaka da shi. Musamman a cikin irin wannan wata da muke, watan Ramadan, wata ne na kyauta, wata ne na sadaka, wanda mutane da yawa suna buƙatar taimako daga ɓangaren waɗanda Allah madaukakin sarki ya wadata su, ko da da ɗan yaya ne abin da Allah madaukakin sarki ya ba su. Wasa'imina wasa'imat, da masu azumi maza da masu azumi mata, azumi ko na farilla ko azumi na tatawwu'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye farjinsu maza da masu kiyaye farjinsu mata. Ta yaya kiyaye farji? Daga Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. والذين هم لفروجهم حافظون.
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am. Allah madaukakin sarki a lokacin da yake lissafo suna, wato siffofi na mu'minai a farkon suratul mu'minun, daga cikin abin da ya lissafo a matsayin siffa daga cikin siffofin mu'minai akwai walladina hum li furujihim hafizun, waɗanda ke kange, ke kare farjinsu daga dukkan abin da Allah madaukakin sarki bai halitta musu ba. Sai ce illa ala azwajihim, sai fa akan matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko bayinsu kuyangi sadaka, bainahum ghayru malumin. Waɗannan ba a zargin su akan wannan. Ba a nemi a ce ka kange farjinka daga waɗannan, ce mutum ya ce ba zai sadu da matar shi ko ba zai sadu da bai ba, ba wannan ake nufi ba. Wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya ƙetare ya nemi wani abu bayan wannan, ba matar da ya aura ba, ba kuyanga ko sadaka ba, ya tafi ya je ya nemi yin zina da wata mata, ya fita daga wannan sufofin nan mu'minai, kuma ya fita daga falalar da za a lissafo a ƙarshen wannan aya, shi ban da shi. Wal hafizina furujahum wal hafizat, ya ce wa dhakirina Allah kathiran dhakirat, masu ambaton Allah ambato mai yawa, waɗanda ko da yaushe suna cikin ambaton Allah madaukakin sarki, karatun Alƙur'ani, tasbihi, hailala, istighfari, sauransu, kowane yanayi. Shi yasa ya ce wa zakirin Allah kathiran, masu ambaton Allah ambato mai yawa. Akwai ambaton Allah wanda yana da wuri kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Akwai azkar da ake na safe da yamma, azkar sabahi wal masa. Akwai azkar da ake na bayan sallah, akwai azkar da ake na shiga gida, akwai na fita, akwai na bacci, akwai na in an farka, akwai na shiga bayan gida, akwai na in an fito. Zai zama cewa ya kiyaye dukkan waɗannan nau'o'i na azkar, sannan kuma a dukkan yanayin da ya samu kanshi ya zama cewa mai ambaton Allah madaukakin sarki, kamar yadda wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shari'o'i na musulunci sun yi yawa, ka gaya min wani abu da zan yi ruku da shi ya zamo cewa na huta, kada in daura mu kaina abubuwa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe yana danye da ambaton Allah madaukakin sarki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan kuka kalla, wanda shugaban gidauniyar Guga Global Dr. Abdul Jabbar Sirajo Guga ya ɗauki nauyi. Ku biyo mu gobe domin ganin ci gaban wannan tafsiri.